تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 26. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da bambancin da ke tsakanin imani da kafirci, bambanci da ke tsakanin musulunci da kafirci, bambancin da ke tsakanin musulmi da kafiri. Shi musulmi ba abin da zai yi banda godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ta godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Wata dama ce ta nasara akan rayuwar har abada, ita ce rayuwar lahira. Allah ya buga misali na bambancin da ke tsakanin makaho da mai gani. Ya yi bayani na bambancin da ke tsakanin duhu da haske, rana da inuwa. Idan mutum musulmi ne, ya yi imani da Allah, to yana cikin inuwa ne. Idan mutum ya kafirce ma Allah, yana cikin rana ne mai kuna. Shi yasa lokacin da wata ƙabila ta zo ta musulunta a wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to bayan sun musulunta kuma sai suka dinga ganin kamar sun yi alfarma ne wa manzon Allah alaihi salatu wassalam, irin su ba a yaƙe su ba, ba a yi ja da su ba, suka musulunta, irin sun taimaki musuluncin nan. Allah ya ce ya munnuna alaika an aslamu.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Allah ya ce ya munnuna alaika an aslamu, suna goranta maka, suna ganin kamar suna da wata falala ko sun taimake ka, an aslamu, Allah ce don sun musulunta. Ƙul, sai Allah ya ce ka ce musu la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mu musulunci, kar ku ga kamar kun taimake ni saboda kun musulunta. Balillahu ya munnu alaikum an hadakum lil iman, Allah shi zai goranta muku in ma abin gori ne, to Allah shi zai goranta muku an hadakum lil iman, saboda ya shiryas da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqin, in abun da kuke kai gaskiya ne. Ma'ana in akwai wadda zai bi wani bashi, to sai dai musulunci ya bi ka bashi, sai dai Allah ya bi ka bashi. Ko musulunta da mutane suke yin nan, sai ka ji ana cewa alhamdulillah mun samu karuwa, sun taimaki kansu ne. Idan mutum ya musulunta za a mai murna ne. Wani yaro ba Yahude yakan ɗan yi hidima wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata ran sai ya kwanta jinya, jiki yayi nauyi. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya je duba shi. Annabi yana shiga kansa, yadda ya ga yanayinsa, alamun mutuwa sun bayyana a jikinsa. Annabi ya ce mishi ka musulunta. Babansa yana zaune. Annabi ya ce mishi ka musulunta. Sai ya daga ido ya kalli babansa. Babansa ya ce mishi ati Abul Qasim. Baban ya ce ka yi da'a wa baban Alkasim. Sai ya yi kalmar shahada.
Annabi sai ya fita yana alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya tsamar da shi daga wuta. Wadda ya musulunta shi ake ma murna. Shi yasa malam, karka yadda ka yi wasa da dama ta musulunci ko tallan musulunci. Kai kuma a aiki da za ka yi, ba aiki mafi tsada da za ka yi kamar wani ya karɓi musulunci ko ya shirya a sanadiyarka. Mutanenmu suna tsoron tallan musulunci. Idan da yadda kake zaune ka naɗe ƙafa, haka mutanen farko suka naɗe ƙafa, da musuluncin ya zo garinku? Da bai zo ba. Idan da yadda kai ka naɗe ƙafa ga barin musuluncin, sahabban da aka shar'anta addinin, aka saukar da addinin a gabansu, su ma haka suka naɗe ƙafan, wannan dubban kilomitas daga inda aka saukar da Alƙur'anin, da zai iso garinku? To yau ne Yarima za ka ga mutum suna tare da colleague ɗinsa a ofis shekara 20, 25, ba musulmi ba ne, amma musulmin bai taɓa mai tallan musulunci ba. Kuskure ne. Haka kawai lokaci ɗaya za ka same shi ka ce mishi, "Philip," ka ce mishi, "Ina so in ka samu lokaci akwai maganar da nake so mu yi da kai." Wataƙil ma ya ce maka, "Ba damuwa, mu yi." Ce to kaga Allah ya haɗa mu wajen aiki tare da kai, kuma ina jin daɗin aiki da kai, ina jin daɗin alaƙa da kai. Wallahi musulunci rahama ce. Idan ka musulunta, ka mutu a musulunci, yadda muke tare a nan haka za mu ci gaba da rayuwa a lahira har abada. Ka kalli musulunci, ka duba tsarin musulunci, ka dubi irin tarbiyyar da musulunci ya ba wa musulmai. Abubuwan da yake ganin ba daidai ba ne, ka nuna mishi waɗannan abubuwan, yadda ake samun ɓata gari a kowane gu, akan same su a cikin musulmai. Ka gutsura mishi wani yanki na tarihin manzan Allah, ka ce mishi, "Amma ka je ka yi nazari, shiryar ba a hannunka take ba, a hannun Allah ne." In ya ga dama gobe kuna zuwa ofis ya ce maka, "Wani, zan musulunta." Ko bai musulunta ba dai ka tallata addininka, ka tallata addininka. Amma kullum kuna tare, kullum kuna tare, ka gagara tallata mishi wannan rahama, wannan kuskure ne. Zuciyarsa a hannun Allah take. Kar ka ji nauyin komai, kar ka ji komai, ka yi mishi magana da lafazi, yanayi mai kyau wadda zai fahimce ka. In ma bai karɓa ba, ka dai tallata mishi. Idan kuma Allah ya buɗi zuciyarsa ya karɓa, to kaga ka zama sanadiyar musuluntarsa. Allah ya samu dace. Za mu tashi a farkon aya ta 27. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود.
Wa minan nasi.
ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce, kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ya ce baka ga yadda Allah ke saukar da ruwa daga sama ba? Za a sake jan hankalinmu zuwa ga ayoyin Allah, a bayyanar maka da kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai, ba abokin tarayya, ba mai iya gudanar da komai a rayuwa idan ba Allah ba. Allah ya ce, alam tara annallaha anzala minas sama'i ma'an. Allah ya ce baka lura ba Baka ga yadda Allah ke saukar da ruwa daga sama ba? Fa akhrajna bihi thamaratin. Allah ya ce da wannan ruwa muke fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa, mukhtalifan alwanuha, wadda launin su daban-daban. Ga wannan kalan, ga wannan kalan, ga wannan kalan. Akwai aya ko babu? Akwai aya. Allah ce ka lura in mun
الرمان مشتبها وغير متشابه.
Koma baya.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات
Jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakilun.
من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل.
Allah kenan.
إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun. Allah ya ce a bayan ƙasa akwai lardi, yanki yanki da suke maƙwabtaka da junansu. Allah ya ce amma kowane yanki kuma yana cin gashin kansa. Akwai wajen da shinkafa ake nomawa, in ka sa masara a gun kayi asara. Akwai gun da masara ake sawa, in ka sa shinkafa kayi asara. Akwai wajen da auduga ake nomawa, akwai wajen da abu kaza ake nomawa. Wa fil ardi qita'un mutajawiratun. Allah ya ce a bayan ƙasa akwai waɗansu wurare da suke maƙwabtaka da junansu. Sai ya ce wa jannatun, da gonaki, min a anabin, na inabi inabi, wurin inabi ake yi. Wa zar'a, akwai kuma wuraren da sauran shuke-shuke ake yi. Wa nakilun, wani wajen dabinai ake yi. Allah ce sinwanun wa gairu sinwan, waɗansu dabinan tushensu ɗaya shine sinwan, bishiya biyu tushe ɗaya. Ba ku taɓa ganin sa ba? Wa gairu sinwan, Allah ya ce waɗansu kuma na yi su ɗaya a tushe ɗaya. Banda Allah akwai da zai wannan? Wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakilun. Allah ya ce idan ka kalli bayan ƙasa, lardi ne, yanki ne daban-daban. Allah ya ce na zuba shi. Kuma ka duba hatta garin ƙasar, irin garin ƙasar garinku, in ka je wani gari sai ka ga ba irin ta bace. Wasu cikin garin gaba ɗaya tamkar yashi suke tafiya a ciki. Haka ne ko ba haka? Wa jannatun min a'nabin, Allah ce ga gonaki na inabi inabi, wa zar'un, da shuke-shuke, wa nakilun, da dabinai, sinwanun, wadda suka haɗu a tushe ɗaya, wa gairu sinwanin, da kuma wadda kowanne yana tsaye akan tushensa. Yusqa bima'in wahidin. Allah ce kuma duka da ruwa ɗaya ake shayar da su. Ruwan da ya bugi gauta, wannan ruwan shi ya bugi lemon zaki. Inda ta hanyar technology za a yi haka, to kowanne ruwansa daban ne. Duk abin da za ka ci, duk abin da za ka gani, Allah ce ruwa ɗaya ne yake dukansu. Shi zai bugi gero, shi zai tsirar da dawa, shi zai tsirar da masara, shi zai tsirar da lemo, dukkan dangin shuke-shuke. Yusqa bi ma'in wahidin, Allah ce da ruwa ɗaya nake shayar da shi. Banda Allah akwai wanda zai iya wannan? Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. Allah ce kuma ina fifita sashi akan sashi wajen ɗanɗanon su da daɗin su. Ɗan ice ne, wannan ruwa ya buge shi ya fito, wannan ma ruwa ya buge shi ya fito, amma wannan ɗan itacen ogan wannan ne. Akwai ɗan itacen da in ka ɗauki 500 ka bayar za a ce maka babu. Akwai wadda kuma in ka ba da 500 ɗin sai a cika maka leda da shi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ce mun fifita sashi akan sashi wajen ɗanɗanonsu da cimakansu.
Wannan ba sa'an wannan ba ne. Duka ga sunan tsaba ne, au tsaba ne, aunawa ake yi mudu mudu. Allah ya ce amma mudun wannan ba daidai yake da farashin mudun wannan ba. Shi kuma Allah dama wannan tsarinsa ne, fifita sashi akan sashi. Haka shi yake. Manzannin nan da ka gansu, ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din.
فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce kun ga manzannin nan nawa, faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce mun fifita sashin su akan sashi. Wannan manzo ne, wannan ma manzo ne, amma wannan manzon ogan wannan manzon ne. Darajar su ba ɗaya ba. A tsakanin manzannin Allah duka akwai waɗansu guda biyar da su matsayinsu na daban ne a wajen Allah. Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim.
وإذ أخذنا ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa idh akadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, sallallahu alaihi wasallam. Jagaba kenan. Da kansa ya ce ana sayyidu waladi Adam yawmal qiyama. Allah ya ce ni ne shugaban duk wani ɗan Adamu ranar alkiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Wa minka, da kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa min Nuhin, da annabi Nuhu, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da annabi Isa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, Allah ce da annabi Isa ɗan na Maryama. Waɗannan su biyar ɗin su ake ce musu ulul azmi minar rusuli. A cikin manzannin waɗannan su ne suka fi kowane manzo daraja. A cikin su biyar ɗin kuma manzon Allah shine a gaba. Gari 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 gari, ƙasa ƙasa. Allah ce Makka ita ce Ummul Qura.
وكذلك إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Allah sai ya kira Makka Ummul Qura, uwar alƙaryu, uwar garuruwa, uwar ƙasashe. Kowane ƙasa a duniya duk girmansa da ci gabansa, Allah ya ce Makka ita ce mamansa. In ka je Makka kuma ai ka wuce can. Kamar mutum ne ya taso daga wani gari sai ya zo ƙwaryar Bauchi, zai ci gaba da rubutawa ko faɗan cewa ya taɓa zuwa Bauchi. Amma idan ya zo wani ƙauye zai ce ya zo Bauchi? To idan ka je Makka ai ka wuce wani gari kuma. Ka wuce wani gari. Ummul Qura. A ruwa, ruwa, ruwa da ake sha, manzon Allah ya ce Zamzam shine shugaba. Zamzam shine shugaba. In dai ruwa ne da za a sha, to haka Allah ya yi. Duk yadda kake ganin kunnan da sauransu, kowa da inda Allah ya ajiye shi. Wannan mace ce, wannan ma mace ce, wannan ma mace ce, amma wannan ba sa'ar wannan ba ne. Haka kuma sai dai kawai ki haƙuri. Haka ne. Haka ne. To Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Allah ya ce dukkan waɗannan dangin 'ya'yan itatuwa da tsirrai, Allah ya ce da ruwa ɗaya nake shayar da su. To a nan shine Allah ya ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, baka ga yadda Allah ke saukar da ruwa ba? Fa akhrajna bihi thamaratin, Allah ya ce sai mu fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa mukhtalifan alwanuha, wadda laununnukansu Allah ya ce ya sha bamban. Wannan daban, wancan daban, wancan daban, wancan daban. Allah ya ce wa minal jibali, Allah ya ce to haka ma duwatsu, jududun bidun. Allah ya ce akwai dutsen da in ka hau kansa ko ka hange shi zaka ga waɗansu hanyoyi, waɗansu layi-layi a jikinsa kamar hanya farare, wa humrun, wani kuma jajaye, muktalifun alwanuha, su ma kalansu launinsu ya saba sashi da sashi. Haka ne ko ba haka ba?
Yana nuna maka shine Allah. Ka kalli dutse da kasan kowane dutse, ka je ka tsaya a gaban shi, ka kalli dutsen da kyau, ka yi nazari. Dutsen nan tsiraye? Idan tsiraye, wa zai ba da tarihin lokacin yana ɗan ƙarami? Ɗauko shi aka yi daga wani gu aka kawo shi? In kawo shi aka yi, wa ya rubuta tarihin haka? Eh, haba malam, haba malam. Eh, idan tsiraye, to ina tarihin lokacin bai wuce kaman ka ba? Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce wa minal jibali judadun bidun. Allah ya ce daga duwatsu za ku gansu da hanyoyi, layuka, kamar fenti aka musu, farare, wa humrun, da jajaye, muktalifun alwanuha, su ma launinsu daban-daban, wa garabibu su, da kuma baƙaƙen layi a jikin manyan duwatsu. Wa garabibu sud shine dutsen da yake bakin dutse. Ba akwai bakin dutse ba? Allah ce to shi ma akwai irin wannan zanen a cikinsa. Wa minan nasi, Allah ce to haka nan mutane, waddawabi, da dabbobi, yadda duwatsu suke daban-daban, launi-launi. Inda za ka samu wadda yake da ilimi game da duwatsu zai gaya ma kala ne daban-daban. Abu kaza za a iya yi da kala kaza, ba za a yi da kala kaza ba, kala kaza. To Allah ya ce wa minan nasi, to haka cikin mutane su ma kala kala ne. Eh, su ma kala kala ne. Ina jin a suratul Rum, wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum.
خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Wa min ayatihi, Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah, khalqus samawati wal ardi, halittar samai da kasai, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sabawan harshen ku da kalan fatar ku. Aya ne ko ba aya ba? Aya ne. Wannan na magana da wannan da yarensa, baka jin me yake faɗa. To sai ka zauna kai nazari, wai wannan yaren wa ya fara kirkiro shi, ya shirya jumlolin da zancen da kalan zancen? Allah ya ce ni na lakana mu kowa yarensa. Eh, Allah ya ce aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ai kasan dai yaren ku ba mitin kuka yi a yaren kuka kirkiro yaren ba. Ka tashi ne kawai ka ji ana yi. Kalku samawa, malam, ayoyin Allah, ayoyin Allah. Waqtilafu alsinatikum wa alwanikum, sabawar harshenku. Duk abin da muke yin nan yanzu, wani inda zai zauna yana kallon mu, sai dai in an ja aya kawai ya ji ayar, amma duk abin da ake faɗan nan bayi ji, bayi ji. Kuma da gaske ne baya jin, kuma yana rayuwa, ya nemi aure, an ɗaura mishi aure, ya yi soyayya, ya yi komai, kuma ba da yarenka ba. Eh, wa alwanikum, haka nan launinku, wani fari, wani ja, wani fatsi-fatsi, wani baki, wani baki kirin. Eh, Allah ce yadda kaga duwatsun can jududun bidun wa humrun muktalifun alwanuha wa garabibu sud, layuyyuka ne baƙaƙe, farare, jajaye a jikin duwatsu. Allah ya ce to haka su ma mutane haka nan suke. Wa minan nasi wad dawabi, Allah ya ce to haka ma dabbobi, wal an'ami, haka nan dabbobin gida, dukkan sauran dabbobi da suke jeji, Allah ya ce su ma haka ne. Dabbobin gida, raƙumi, saniya, akuya, tinkiya, maza da matansu, Allah ya ce su ma haka ne. Wannan sai a ce maka damisa ne, wannan sai a ce maka cita ne, kai bai maka gagara bambance su. Wannan a ce ma abu kaza ne, ga sunan duka iri ɗaya, amma wadda ya san su ya bambance su, kuma halayyansu daban-daban, gudunsu daban-daban, yanayinsu daban-daban. Ba.
Mun je Katsina ba, mun tafi wani karatu, ake ta ban labarin wani da yake kama da ni, har so nake in gan shi. Kawai da ya shigo na gan shi, na sake duba kaina. Eh, an jima ana ban labari, suka ce ko karatu na aka sa haka a Sunna TV, an yi sun ta ga baba, ga baba. Na ce kai, ya aka yi irin wannan kama har yi haka? Muna masauki sai gashi ya zo. Ban san shi ba, bai san ni ba. Eh, haka ne. A can sai ka tsinci wani yana kama da kai. Haka ne. Shine mushtabihan wa gaira mutashabi. Waɗansu 'ya'yan itatuwan Allah ce suna kama. Ka dubi bambancin da ke tsakanin lemo da tanjirai, ba kowa zai iya bambance su ba in an haɗa su. Wani kamar an tsaga kara. Wannan duk Allah na so nuna maka shi fa yake yin komai. Wani ɗan tashin hankali, abin tashin hankali da ba tashin hankali ba, tashin hankali. Wani kuma haƙurinsa ma har ya dinga baka haushi. To duka waɗannan suna daga cikin ayoyin Allah. Shine a can Suratun Nur Allah ke ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma.
خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين ومنهم من يمشي على أربع يخلق الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير.
Allah gwani. Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma. Allah ya halicci kowace dabba, duk wani abin da ke taka bayan ƙasa mai rai, Allah ya ce ya halicce shi ne daga ruwa. Imma ruwan mani, imma ruwa, Allah ya halicce shi ne. Faminhum man yamshi ala batnihi. Allah ce daga cikin waɗannan halittun, Allah ce akwai wanda yake ja da cikinsa, akwai ko babu? Wa minhum man yamshi ala rijlain. Allah ce akwai mai tafiya akan kafa biyu. Wa minhum man yamshi ala arba, akwai mai tafiya akan kafa huɗu. A farkon surar nan mun karanta kuma masu tashi da fuka-fukai. Yakhluqu Allahu ma yasha. Allah ce abin da ya ga dama yake halitta. Duk waɗannan ayoyi ne ko ba ayoyi ba? Ayoyi. Duk wannan Allah na nuna maka shine Allah, shine abin bauta da gaskiya, kuma ba abin bauta da gaskiya sai shi. Duk wani wadda za a jingina mishi bauta bai cancanta ba, domin ba zai iya yin irin waɗannan ababa ba, ba zai iya ba. To Allah shine isasshe, Allah shine isasshe, ba abinda ba yi da shi, ba kuma abinda bai iya ba. Allah ya ce wa minan nasi, haka daga cikin mutane, waddawabi da dabbobi, wal an'ami da dabbobin gida, mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Allah ce su ma haka laununnukansu yake daban-daban kamar yadda aka ambaci na duwatsu. Allah ce su ma haka suke. Su dabbobin su ma kala-kala ne, su ma dabbobin gidan kala-kala ne. Raguna a ce maka akwai na Sudan, akwai na ina ne, akwai na ina ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Su ma awakin kala-kala ne. Akuya ce ko taure ne, gashi nan taure ne, taure ne, ko bunsuru ne, bunsuru ne, ƙato ka gan shi kamar wani rago. Wani waje kuma ka gana su cukul cukul cukul, yan ƙanana ƙanana. Haka ne ko ba haka ba? Allah sai ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayinsa su ne malamai masana waɗanda suka san Allah. Yanzu ba an gaya mana sifofi na Allah da ayyukan Allah ba? To wadda ya san haka, ya karanta haka, ya yi nazari game da haka, ai zai ga girman Allah iyaka. Haka ne ko? To wannan zai sa ya zama mai tsoron Allah.
Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Allah ce iyakar masu tsoron Allah daga cikin bayi su ne malamansu. Malamai su ne waɗanda suke tsoron Allah saboda sun san Allah, sun san girman Allah. Wannan kuma na lazimta duk wanda bayi tsoron Allah, rashin tsoron Allahnsa na kore malantansa ko yayi karatu. Domin abu biyu Allah ya ce, innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama. Malamai su ne masu tsoron Allah. To duk inda kaga malami ko bai tsoron Allah, to ba malami ba ne, me dai karatu ne kawai. Jama'a, mun fahimta? Domin karatun bai ja shi zuwa ga ganin girman Allah yadda zai ji tsoron Allah ba. Haka Mujahid yake faɗa ƙarƙashin wannan aya: innamal alimu man kashiya Allah azza wa jalla. Malami shine mai tsoron Allah. Wanda bai tsoron Allah ba malami ba ne. Idan kowa zai ji tsoron Allah, to malamai su ya kamata a ce a sahun gaba wajen jin tsoron Allah, domin su suka fi karanta sifofin Allah, su suka fi karanta sunayen Allah, su suka fi karanta halittu da Allah ya halitta, su suka fi karanta wuta, su suka fi karanta aljanna. Wadda yake karanta wannan ai ya kamata ya zan mai tsoron Allah. To in karanta wannan bai sa ya ji tsoron Allah ba, to ba malami ba ne ba. Jama'a, mun fahimta? Saboda haka babbar riba a harkar ilimi, neman ilimi, babbar riba shine ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah, shine kiyaye dokokin Allah. Tsoron Allah shine kiyaye dokokin Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Ka san Allah shi ya halicce ka, ka karanta irin waɗannan dalilai da Allah ya tabbatar, ka kuma yarda ba wadda zai iya yin haka idan ba Allah ba. Waɗanda suka ƙaryata, Allah ya baka labarin abin da ya faru da su kafin ka, abin da ya faru da su ɗin kuma da gaske ne. Ya kuma nuna maka alamomi gashi nan na waɗanda aka halakar da su ɗin. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billaili afala ta'qilun. Ka gamsu Allah ne ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gamsu mutuwa za ta zo ma kwatsam. Ka gamsu akwai tambayan da za a ma a kabari. Ka gamsu za a tsaye da kai a filin alkiyama a maka hisabi, a ma kisasi. Ka gamsu akwai ƙetare siraɗi. Ka gamsu akwai wuta ko aljanna, kuma ka gagara biyayya ma wannan mahaliccin kan, ai bai kamata a ce ma kai malami ba ne. Domin ribar malantan, ilimin sanin Allah, ai shine don ka zan mai tsoron Allah. Wani ne samari haka suna faɗa, wani soja ya zo wucewa, sai ya je ya raba su. Ɗayan sai ya ɗauki sanda sai ya daki soja. Kafin ka yi aune, matasan nan sun ɗebo sandunansu da itatuwansu suna ta dukan soja. Shi wannan a gefe dottijo sai ya fara kuka, ya ga ana ta dukan bawan Allah. Ɗaya dottijon kuma da ya ga soja ake gudu sai ya bar anguwan. Kun gane bambancin su? Shi wannan da ya gudun ai ya san soja, ya san tun da aka daki soja a anguwan, daga nan zuwa minti 30 za ta ɓaci. Ya san shi ko bai san shi ba? To shi kuma wannan yana ta kuka, Allah sarki, an daki soja. Ƙarshe da aka zo aka hada da shi aka yi ta duka, saboda bai san waye ba. Shi dukan kawai ya gani, bai san wa aka daka ba. Wadda ya san Allah zai je ya shaye-shaye? Jama'a, mun fahimta? To wadda ya san Allah yakan zan mai tsoron Allah. Saboda haka malamai, ɗaliban ilimi, mafi girman abin da za ka ribata a harkar ilimi wallahi shine tsoron Allah. Mafi girman abin da za ka samu na sakamako mafi tsada a harkar karatu da ɗalibta da kake yi ko malanta, wallahi shine tsoron Allah. Idan kuma ka rasa tsoron Allah, to karatunka baka ci riba ba. Yana kuma daga cikin hanya da za ka bi wajen zama mai tsoron Allah shine karatun ka nufi Allah da shi. Ka nufi Allah da shi. Ya zan ba karatu ba ne na fashion, ba karatu ba ne na ajika, Ba karatu ba ne na shahara ko neman shahara, ba karatu ba ne na neman abin duniya, ka yi karatu ne na neman yardan Allah. Ai ba a iya bauta ma Allah dole sai an san Allah. Ba zai yiwu a san Allah ba kuma sai an yi ilimin addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man talaba ilma li yujariya bihi ulama, duk wanda ya nemi ilimin addini don yayi kafada da kafada da malamai, shi ma zai je yayi karatu, ya zama duk wata kujera da wani malami zai zauna, shi ma zai zauna a kanta. Aw li yumariya bihi sufaha, ko kuma don ya dinga jayayya da musu da jahilai yana kure su. Aw yasrifa wujuhan nasu ilaihi, ko kuma don ya juyar da fiskar mutane wajensa, a ce shine in yana karatu ake zuwa a saurara. Adkalahu Allahu nar. Annabi ya ce wallahi wannan malamin ko ɗalibin ɗan wuta ne. Annabi ya ce duk wanda ya nemi ilimin addini don ya yi gasa da malamai, aw liyumariya bihi sufaha, ko don ya wautar da jahilai, aw yasrifa bihi wujuhan nasu ilaihi, ko kuma yayi amfani da karatun ya juyar da mutane zuwa wajensa, a ce shine in yana karatu ake saurara. Annabi ya ce adkalahu Allahu nar, Allah zai shigar da wannan ɗalibi ko malami wutar jahannama ranar alkiyama. To karatun ya ci riba? Wallahi malam, ba abin da Allah zai baka in ka riƙe shi tsakani da Allah ka ci ribar da ba kamanta, wallahi kamar karantaswa da neman ilimin addini. Domin aikin da Allah ya zaɓar ma annabawa kenan, aikin da Allah ya zaɓar wa manzanni kenan. Idan Allah ya buɗa maka wannan kofin, ya maka kowane arziki. Kar a ce kuma duniya ita ce abin da kake nufi da wannan ilimin. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ta'allama ilman mimma yubtaga bihi wajhullah, duk wanda ya nemi ilimin da ake neman fiskar Allah da shi, ma'ana duk wanda ya nemi ilimin addini, ya je koyan ilimin addini, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, amma ba abin da ya sa shi neman ilimin addini sai don ya samu wani abu a rayuwar duniya. Annabi ya ce lam yajid arafal jannati yawmal qiyama. Annabi ya ce wallahi kanshin aljanna ba zai ji ba ranar alkiyama. Wadda ya je neman ilimin addini, dalilin ilimin addinin shine don ya samu abin duniya, ko don ya samu matsayi, ko don ya samu shahara, ko don ya samu wani matsayi a rayuwar duniya. Annabi ya ce ranar alkiyama ba fa ba zai shiga aljanna ba. Annabi ya ce kanshin aljanna wallahi ba zai ji ba. To wace riba aka ci? Ka nemi iliminka don Allah, don neman yardan Allah. Neman ilimi dole ne akan kowane musulmi. Neman ilimi dole ne akan kowane musulmi. Ka tashi don kare kanka daga azabar Allah. Neman ilimi yana daga cikin manyan ibadodi da za ka yi ka samu kusanci abin Allah, amma sai ka yi shi don Allah, don neman yardan Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mutane uku za a fara launching jahannama da su ranar alkiyama. Mutum uku, Annabi ya ce za a yi launching ɗin jahannama da su ne, su ne na farko, kuma dukkansu ukun nan aikin addini suka yi ba don Allah ba. Annabi ya ce wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara al-Qur'an. Daga cikin mutane ukun nan, Annabi ya ce akwai wadda ya tsaya ya nemi ilimin addini ka'in da na'in, wa allamahu, kuma ya koyar da ilimin addini ka'in da na'in, wa qara alquran, yasa ya nemi alqur'ani kuma ya samu alqur'ani. Fa utiya bihi, za a jawo shi a zuwa tsaye da shi a gaban Allah. Fa arrafahu ni'amahu, Allah zai tunasar da wannan bawa nashi ni'imomin da ya mishi. Fa arafaha, ya tabbatar cewa eh, an mishi wannan ni'ima. Kala, sai Allah ya ce mishi, fama amilta fiya, wannan ilimi da na baka, Allah zai ce mishi, mai kai da shi? Kala, sai ce ta'allamtul ilm, zai ce ya Ubangiji, na tashi na tsaya na nemi ilimin addini, wa allamtuhu, ni ma na koyar da ilimin addini, wa qara'atu fika alquran, na karanta alqur'ani saboda kai Allah. Kala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Kaga ai ta ɓaci.
Wa qara'tu fika alquran, Allah, na koyi alqur'ani, na karanta alqur'ani da neman ilimi na da karantaswa na da alqur'ani da na koya na iya na karantas. Zai ce, Allah, duka don kai na yi. Qala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta al-ilma wa 'allamtahu. Allah zai ce mishi ka nemi ilimi ne kuma ka koyar da ilimi, liyuqal, don a dinga cewa alim, wani shahararren malami ne, shek shek shek, allama allama. Allah zai ce kai haka ne, wa qad qil, kuma a duniya har ka mutu shek ake ce maka. Abinda kai nemi ilimin don shi an gaya maka a duniya. Wa qara'ta alqur'ana, Allah zai ce ka karanta alqur'ani ne li yuqal huwa qari, don a ce wani gangaren ne, makaranci ne. Faqad qil, kuma an gaya maka a duniya. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar. Allah sai umarni ya ce a ja shi rubta ciki, a je a jefa shi a wuta. Karatu yayi? Bai yi ba. Saboda haka ka tashi ka nemi ilimin addini, kuma ka nemi ilimin addini don Allah. Abu ne da ake neman sa don neman yardan Allah. Abu ne da ake tsayuwa a yi shi don neman yardan Allah. Kar ka yi shi don wani abu na buƙatar rayuwar duniya. Yana daga cikin ribar ilimi shine aiki da abin da ka karanta. Yana daga cikin alamar da kai ma da ka gane karatunka na da albarka ko bayi da albarka, kai mai albarka ne ko maras albarka ne, shine kana aiki da karatun. In baka aiki da shi, alamar kai ba mai albarka ba ne. Kai za ka iya gane karatu da kake yi ko karatun da kake ji, domin shi karatu gaba ɗayansa yana da albarka, sai dai in ya faɗa hannun maras albarka. Shi fa Allah ba karatun ba, aiki da karatun in baka yi ba zai barka ba. Akwai hadisin Bukhari na wancan mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, yuja'u birrajuli yawmal qiyamah. Annabi ya ce za a zo da wani mutum a ranar alkiyama, fa yulqa fin nar, ana zuwa Annabi ya ce sai a jefa shi a wuta. Fatandaliku aqtabu batnihi, Annabi ya ce kayan cikinsa sai ya fashe, sai ya watse a inda ya daku a cikin wutan. Fa yaduru biha kama yaduru al-himaru biraha. Annabi ya ce sai ya yi ta kewaye kayan cikin, yana so ya ja ya matsa, ba zai iya matsawa ba. Annabi ya ce yadda jaki ke juya injin mazar kwaila, haka zai yi ta juyi a jikin kayan cikinsa. Fa yajtami'u ahlun nari alaihi. Annabi ya ce sai yan wuta su zo su yi cincirindo a kansa. Fa yaqulun, sai su ce mishi, ai fulan, su ce wane, alaisa kunta ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? A duniya ba kai kake mana wa'azi ba? Allah ka tabbatar da diga diga mu. Alaysa kunta ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar? Yan wuta za su zo su kewaye shi, su yi cincirindo akan shi, su ce wani, ba kai kake umurtan mu da alkhairi kana hana mu munanan ayyuka ba? Qala na'am, sai ce musu ni ne. Kuntu amurukum bil ma'rufi wala atihi wa anhaakum 'anil munkar wa atihi. Zai ce duk abin da nake umurtan ku da shi na aikin alkhairi ayi, zai ce musu bana yi. Duk abin da nake hana kun nan ni kuma ina yi. Kaga shi abin da ya kai shi wuta baya aiki da karatun, amma yan wuta ma sun shaida yana umurni da alkhairi, yana hani da mummunan aiki. Ba wai ya ɓoye gaskiya ba ne, gaskiyar ya fito da ita, munanan abun ya hana. Yanzu me ya kai shi wuta? Baya aiki da shi. To ka yi ƙoƙari duk abin da ka karanta kana almajiri, duk abin da ka ji, ka yi ƙoƙari ka sashi aiki. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka. Shi wannan karatu da muke yi, ko dai ya zama hujja gare ka ko hujja a kanka. Yana daga cikin abin da duk wani ɗalibin ilimi ya kamata ya tsare a harkar neman ilimi shine mutuncinsa. Lokacin da ka taso kana neman ilimi, ka sani ilimin addini da kake da shi yana rataye da mutuncinka. Daga inda mutuncinka ya zube, kimar abin da kake karantaswa yana zubewa. Saboda haka akwai abin da za ka yi kai ka zama sanadiyar ka an soki musulunci ko an soki sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ka tsare mutuncinka. Daga cikin hanyoyin tsare mutunci shine ka nemi abun yi, ka nemi abun yi, ka nemi sana'arka. Kar ka yadda ka zama malam zalla. Kar ka yadda ka zama malam zalla. Ka nemi abun da za ka yi. Kaga dai a duniya kafin ka samu wanda ya wa'azi irin na Annabi Nuhu, ai da wahala. Da'autu qaumi laylan wa nahara.
رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا.
Ya ce Allah, ni na yi da'awa, wa'azi dare da rana, amma duk da haka annabi ya ce Annabi Nuhu kafinta, najjaran, yana da sana'a ko bai da shi? Yana da shi. Kar ka yadda ka zama malam zalla. Mutane suna zuga ka, duk wanda ya zo wuce ce maka akramakallahu, akramakallahu. A kar ka yadda. Ka yi karatu, ka karanta, ka tafi neman kuɗi, ka tsare mutuncinka, kuma abin da Allah ya baka ka wadatu da shi. Warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Annabi ya ce ka gamsu da abin da Allah ya baka, ka sarrafa rayuwarka gwargwadon abin da Allah ya baka, zaka zama mafi wadatar mutane. Duka annabawan Allah, duka annabawan Allah, ba annabin da bai da sana'a, ba annabin da wai wa'azi ne kawai aikinsa. Ka san akwai malaman da ake musu take, ina ka fito wa'azi, ina za ka je wa'azi. A ni ban yadda da wannan. Ina ka fito wa'azi, ina za ka je neman kuɗi. Ka tsare mutuncinka, ka tsare mutuncin iyalanka, ka taimaki addininka, ka yi hidima ma al'ummarka. Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum kanu la ya'kuluna ta'am.
قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba mu taba aiko wani manzo kafin ka ba daga cikin manzanni. Allah ya ce ban taba aiko wani manzo ba daga cikin manzanni na kafin ka, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, illa innahum la ya'kuluna ta'am. Allah ya ce face dukkan manzannin suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq. Allah ya ce kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Ba wani manzo daga cikin manzannin Allah da bayi da sana'a ko kasuwancin da yake yi. To kaga idan duka manzannin Allah suna da sana'a ko kasuwanci, kai ustaz, ina ka samu dalilin da zaka naɗa kafa ka ce ana taimakonka? Tun da kai ba mala'ika ba ne, dole zaka bukatu. In ka bukatun kuma dole mutuncinka zaka zubar. Haka ne ko ba haka ba? Dole dai zaka ci kuma zaka sha. To in baka da abin da zaka yi, kaga ai dole ka je ka yi roƙo. Dole ka je ka yi roƙo. Roƙon zai taɓa mutuncinka, ya taɓa mutuncin almajirancinka. Mun san lokacin da ko mota aka ga malami na tuka, ya ga jana Allah, malam ya iya mota. Saboda me? Saboda kallon da ake mishi, shi dama can kawai ci ma zaune ne. Aka dawo idan an ga malami da mota sai ya ce wai sai mishi? Kaga wai saboda a tuna shi malami bai sai mota ba, sai dai a bashi. To wannan kofan almajirai ku rufe ta. Nan gaba idan an ga wani da mota a ce malam ne ya saya mishi, ba kuma an bashi ba. Wai saya mishi? In ya je Maka ce waye kai shi? In ya je umra ce waye kai shi? To ku yi ƙoƙari ku rufe wannan kofan, kuma ba za ta rufu ba wallahi, sai ka tashi zaka nema. In kuka kashe zuciyarku, in kuka kashe zuciyarku, to karatun zai zama shine kayan trader ku. Karatun zai zama shine kayan trader. Ka tashi ka nemi na kanka, ka tashi ka nemi na kanka. Kuma kullum ina gaya muku, wato na da wahala ka samu harkar kasuwa ko harkar nema mai albarka irin na almajiri. In dai almajiri zai tashi nema, insha Allah za ka ga albarkan nashi daban ne. To shine isan addu'o'in shiga kasuwa, addu'o'in kaza, addu'o'in kaza da makamantansu. Ya san kuma yadda ake kasuwar a tsarin da Allah zai yadda da harkar, a tsarin da Allah zai yadda da harkar. Saboda haka yana daga cikin tsare mutuncin addininka, tsare mutuncin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine ka tsaya ka nemi na kanka. Kar ka yadda yau a ganka a gidan wancan dan siyasan, gobe a ganka a gidan wancan dan siyasan. Malami, malami ya zo yana kiran sunan mai mulki, yana yabonsa, ya kira matarsa ya yabe ta, ya kira 'ya'yansa ya yabe. Wannan yayi kama da harkar mamalanta?
Matar ɗan siyasa ka dinga cewa mamanmu. Wannan dai ko ba komai, wannan bambaɗanci ne, wannan neman abinci ne, neman abinci ne. So in kana da naka, ina ma zai ganka? In kana da abin da zaka yi, ina ma zai ganka? Haka ne. Saboda haka almajirai, sai kun canza salonku. Kowa ya tashi, kowa ya tashi ya nemi na kansa. Yadda Allah ya ba ma kowa dama, aka halatta ma kowa ya kai 'ya'yansa su yi karatu mai kyau, kai ma haka. Don me kai zaka zauna? Kai ma akwai bukatan ka kyautata ma iyalanka, ka kyautata wa matanka, ka kyautata ma addininka. Kar ka yadda. Amin, amin. Saboda haka almajirai, ku tashi ku yi karatu, kuna neman na kanku. Kar kuma ku rena sana'a, kar ku rena sana'a. Duk kankantan abin da ka sani ka iya ko za ka iya, ka nema ka iya, ka nemi taimakon Allah. Ba wata sana'ar da Allah ya ce ba za ka yi arziki da ita ba, ba kuma sana'ar da in ka riƙe Allah ba zai rufa maka asiri da ita ba. Haka ne ko ba haka ba? Maji daɗi yana nan. Duk 'yan majalisun nan kun san maji daɗi. Shi yake tsayuwa a kofan fita na School of Nursing yake karɓan fi sabilillahi. Na ce mishi, "Maji daɗi, wai wace sana'a kake yi ne?" Ya ce mun gashi kaza kaza. Na ce ka je ko biredi ka dinga ɗauka kana bin titi, in ka ga mota ka bi ka je ka sai da biredi. Ya je ya dawo ya ce, "To malam, na samu wani mai gidana mai sai da turare, zan fara sai da turare, amma matsalar shine ba zan dinga samun daman zuwa majalisi ba." Na ce, "Je ka sai da turaren, duk karatun da aka yi za a tura maka." Yanzu dai ai kuna ganin maji daɗi, haka ne ko ba haka ba? Kai yanzu ka gan shi kam kam. Haka ne. Allah ya sa albarka ma abubuwan, Allah ya sa albarka ma abubuwan. Ka tashi ka nema, ka tashi ka nema, ka tashi ka nemi na kanka, ka tashi ka nema. Sai dai in ka wuce a ce, "To wai a ina yake samun kuɗi ne?" Eh, ka tashi ka nemi na kanka. Kar ka yadda ka zama malam zalla, kar ka kashe zuciyarka a ce fi sabilillahi ake haɗa maka. Eh, haka ne. Allah ya sa mu dace. Saboda haka yana daga cikin hanya da malami zai bi ya zama mai tsoron Allah, to dole sai ya yi rikon da zai tabbata, sabubba wadda zai tabbatu akan kafansa. Haka ne ko? Allah ya sa mu dace. Allah ya ce, "Innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama, inna Allah azizun gafur." Lalle Allah mabuwayi ne mai gafara. To har ma bara mu samu daman ƙara mala da mu ya to sai mu kwana a nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin, amin.
Baka cire nauyin ba.
Amin.
Baka cire ba.
Ka gani ko?